Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabin tsira, Annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Mafi girman abin da ya ja hankali a 'yan waɗannan kwanakin shine batun rufe makarantar mata, ko mu ce makarantun mata da ke Afghanistan, wanda hukumar Taliban ta yi a baya-bayan nan. Duniya ta tsinci kanta a cikin kace na ce bayan da Taliban ta sanar da cewa ta rufe makarantun 'yan mata na wato sakandare da na gaba da sakandare a cikin faɗin ƙasar. Hakika wannan hukunci da Taliban ta yanke bai wa manyan ƙasashe daɗi ba, irin su Amurka da ƙawayenta. Domin tuni ƙasar Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi Allah wadai tare da tofin alatsi ne game da wannan hukunci da gwamnatin Taliban ta yanke. Haka kuma ma ƙasar Qatar ita ma ta tofa nata albarkacin bakin, sai dai ita ta shigo da maganar addini, inda ta ce ya kamata, tana ba da shawara ga Taliban da ta duba abin, ta sake wa abin duba ta fuskar yadda ya dace da addinin Musulunci, daidai da yadda addinin Musulunci ya tanada. A taƙaice, ƙasar Qatar bata goyi bayan at-tadarruf dini, wato extremism, wato tsanani, me ake cewa da Hausa, tsatsauran ra'ayin addini. Wannan tsatsauran ra'ayin addini da mutane suke gani kamar wata kalma ce mummuna, za mu iya cewa kalma ce da ake nufi da ita mummunan ma'ana. Waɗanda suke amfani da wato extremism galibi suna so su nuna cewa addinin Musulunci in ka zurfafa a cikinsa za ka riƙa tsananta wa mutane, ka hana su su wala su ji daɗi, ko ka zama mai takura ko ma ka faɗa a cikin ta'addanci. Abin da suke kira da suna al'unf, ko wato mutum ya zurfafa, ya tsananta, ya nauyaya addini. To abin da ba su sani ba shine mu dama can Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin su yi magana a kansa, ai Annabi ya hana mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa saddidu wa qaribu, ku dai ku yi ƙoƙari ku yi daidai, ku kasance gaskiya, ku kamanta. Saddidu, ku yi daidai, wa qaribu, ku kamanta. Wasu suna cewa saddidu, ku yi dan Allah, wa qaribu, ku ainihin wato kwatanta sunna. Haka wasu cikin malamai suka fassara wannan hadisin. Manzo Allah ya ce fa innahu lan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu, babu wani wanda zai tsananta addini face ya rinjaye shi. Manzo Allah yana cewa halakal mutanatti'un, masu zurfafawa sun halaka, masu zurfafawa sun halaka. Allah yana cewa Ahlul kitabi, ya Ahlul kitabi la taghlu fi dinikum, ya Ahlul kitabi, kar ku zurfafa, kar ku wuce gona da iri addinin ku. Kun gani, manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce gulu, ya ce iyyakum wal ghulu, ku kiyayi guluwi, wa ma'ana wuce gona da iri shine halakar da yan bayan ku. To kaga kenan addinin Musulunci ya hana al'unfu wa tadarrufu dini, ya hana. Addinin Musulunci ya zo da sauƙaƙawa. Inna hadha ad-dina yusrun, wannan addinin sauƙi ne. Manzo Allah ya ce bu'ithtu bil hanifiyati samha, an aiko ni da wato addini mai sauƙi. Shi yasa Sheikh Nasiruddin Sa'idi a cikin manzuma ta ainihin Qawaidul Fiqhiyya yake cewa addinu ja'a li sa'adatil bashar wal intifa'i sharri anhum wad darar, fa kullu ma yanfa'uhum qad shara'a wa kullu ma yadurruhum qad mana'a. Addinin Musulunci ya zo da jin daɗin 'yan adam ne da kuma tunkuɗewa 'yan adam sharri da cuta. Duk abin da zai amfanar da su addinin Musulunci ya shar'anta, duk abin da zai cutar da su addini ya hana. To kenan addinin Musulunci sauƙi ne, ba tsanani ba ne. Duk wanda zai zo ya ce yana faɗa da tsanani a cikin addini, ya sani manzo Allah ya riga ya shi da yin wannan wuce gona da iri. To amma matsalar shi ne su masu waccan magana suna ɗauko ma'anar haƙu ne urida bihil batil, a faɗora akan wasu abubuwa kuma waɗanda addini ya tabbatar da su, waɗanda adalci ne, kamar yankewa ɓarawo hannu idan ya yi sata, jefe mazinaci. To alhamdulillah, wannan ƙausuri ne a cikin fahimta, raunin tunani ne. Amma abin da ya shafi guluwi, abin da su waɗannan 'yan ɗaliban suke yi, gaskiya suna guluwi a wasu abubuwan, tunda dama 'yan ɗaliban suna da tarihi sosai akan wannan. Kuma kamar da kuka sani suna bin mazhaba ta fiqhu, mazhabar Hanafiya, wacce dama ko a gidan fiqhu 'yan Hanafiya akwai saɓani da yawa tsakaninsu da sauran Ahlus sunna. A wasu mas'alolin suna zafafa abubuwa, abu ne sananne, saboda su mutane ne da suke ashabul ra'ayi ne, suna yawan tafiya akan ƙiyasi galiban. Shi yasa za ga da yawa mazhabar Hanafiya sukan kuskure a cikin mas'aloli da dama daga hadisai nan yankakku tabbatattu akai, saboda sun fi imali na wato fikira. Ku duba abubuwa da yawa irin su halasta shan annabi da sauransu, da abubuwa manya-manya waɗanda mazhabar suke tafiya a kai. To a taƙaice dai, 'Yan Taliban suna tafiya akan mazhabar Hanafiya kuma suna da zafi sosai, suna ma ganin cewa dole ne a aiki da wannan mazhaba ɗin musamman a cikin ƙasar. To, wannan hukunci da suka yanke na wato hana mata karatun boko ba shakka ya fi kusa da ayyukan ta'addanci. Babu wani dalili da zai sa a hana mace ta yi ilimi. Ilimi da shi ne al'umma take gyaruwa, da shi ne al'umma take rayuwa, da shi ne al'umma take ci gaba, take bunƙasa, take haɓaka. To idan aka hana ilimi, to an buɗe ƙofar sharri. Kuma mata suna da rawar da suke takawa sosai a fagen tarbiyya da ilmantarwa. Su ke tare da yara a mafiya yawan lokuta a cikin gida. Idan ba su da ilimi, to za su samu wato ko tawaya wajen wato ilmantar da yara, ko ta fuskar addini ko ta fuskar wayewa a duniyance. Idan ka samu uwa wacce ta yi ilimin addini da na boko, to za ta wayar da kan 'ya'yanka, za ta ilmantar da su, za ta ɗora su a hanyar da za ka ga su ma sun taso tsaf-tsaf da su, ba za su taso a gidadawa ba ko ba za su taso a ainihin jahilai ba. Sannan ba farin cikinmu ba ne a ce matayenmu sun taru da jahilci, ba su san yadda za su yi addini ba, haka kuma abin da ya shafi rayuwar duniya ba su da wata ƙwarewa, a ce an rasa ta yadda in aka samu wata rashin lafiya babu wata likita mace da za ta iya zuwa ta karɓi haihuwa, sai dai namiji ya je ya ga al'auran mace ko ma ya sa hannu a gaban mace da nufin ɗauko ɗa. Wannan musiba ce. To kaga addinin Musulunci baya tsananta wa mutane. Duk sanda kaga addini ya buɗe wata ƙofa ta sauƙi, to akwai hikima a cikin hakan. In ya kaga zafafa, akwai hikima. To idan aka hana mata karatun boko, an hana su karatu, shikenan mataye sai su je likitoci mu za su duba su. Kaga an guje wa wata ɓarna, an faɗa ɓarnar da tafi ta muni. To shi yasa dole ne, kamar yadda Qatar ta shawarce su, su sake duban abin ta fuskar addini. Wannan hukunci da suka yanke ba daidai ba ne. Sakamakon wannan hukunci da ƙasar Taliban ta yanke, 'yan Taliban suka yanke, an waye gari ana zanga-zanga, kamar da rahotanni suka nuna cewa mata suna zanga-zanga tare da Allah wadai, wasu su ma suna kuka game da wannan matsanta musu da aka yi. Ƙasashen duniya na ta Allah wadai kuma suna ta ganin kamar ita Amurka ta yi barazana, ko mace Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi barazana cewa Taliban ba za ta samu gurbi a cikin membobi na wato ƙungiyar ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ba ta samu gurbi ba a cikin wato Majalisar Ɗinkin Duniya saboda wannan abin, har sai idan ta gyara. Matuƙar ba ta gyara wannan tsananin da take da shi ba, to fa ba ta samu gurbi a ciki ba. Idan muka duba abubuwan da suke aikatawa da irin waɗannan hukunce-hukunce nasu da ra'ayoyinsu masu tsauri, za mu iya nazari sosai game da menene zai iya biyo baya game da abin da suke. Ana hasashen cewa Taliban ba ta kafa ba sai da yardar ƙasar Amurka, ana ganin haka. Duk da wannan tsananin da suke da shi da yadda suka karya gwamnatin da ta gabata, to fa ba ta ci nasara ba sai da haɗin Amurka. Kusan yanzu samar da gwamnati irin ta Taliban a cikin wannan duniyar abu ne mai matuƙar wahala, saboda mutane ne masu da'awar jihadi, mutane ne masu da'awar abubuwa kala-kala. To ba da goyon bayan Amurka ba zai wahala ta su samu kafuwa, duniya za ta yaƙe su. To shi yasa ake ganin akwai wata shimfiɗa da ake so a cimma. Ana so a yi amfani da su wajen cimma wata manufa a Afghanistan da Pakistan da India, Bangladesh da sauran yankuna irin waɗannan waɗanda suke maƙwabtaka da su. Suna da manufofi manya-manya waɗanda Allah kaɗai ya san su, kuma Allah kaɗai ya san menene abin da zai iya biyo baya. Sai kuma su da suke shirya abin suna iya planning Amurka na shi nan da shekara 100 muna so za mu yi kaza. Duk shugaban da ya zo kuma dole ya tafi akan wannan tsarin. To, a ƙarshe abin da muke faɗi game da wannan batu shine, addinin Musulunci addini ne na sauƙi, addini ne na rahama. Kuma karatun boko ga 'ya mace abu ne mai matuƙar kyau. Matuƙar za a ware, ba za a cakuɗa maza da mata ba, kuma su shiga wacce take mai kyau, bai kamata a ce an hana su ba. Akwai wani abu da tun a baya kamata in yi magana a kai, shine tun bayan kafuwar wannan ƙungiya ta Taliban kimanin shekaru 27 kenan, tun 1994, 1994 kenan, zuwa yanzu, kama da kan kafuwarsu da faɗuwarsu da kuma dawo da wannan ƙungiya da ƙarfinta a shekara ta 2021. Duk wanda yake bibiyar su da abubuwan da suka aikata zai ga cewa har zuwa yanzu ba su kafa wata daula ta Musulunci ba kamar yadda suke ikirari, ba su kuma wato ci nasara cikin abubuwan da suke da'awar suna yi ba, duk da yake suna yin abubuwa da yawa masu kyau. To amma kuma suna da matsaloli manya-manya waɗanda muke ganin sai dai kawai Allah ya kyauta, sai dai Allah ya kiyaye. Nan gaba muna jin tsoron kada a amfani da su a sake samar da wasu ƙungiyoyin ta'addanci manya, a zo kuma ana bin musulmai a cikin ƙasashen su ana musu kisan gilla da sunan ana yaƙi da ta'addanci.
Saboda masu kafa irin waɗannan ƙasashen, kamar da na gaya muku, mutane ne masu ƙwaƙwalwa sosai. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.